Da aka yi a ƙasar Iran ya tada ƙura a duniya. Ana tunanin Iran ta yi gwajin makamin nukiliya na farko ne a tarihi. Wato an samu girgizan ƙasa a jiya da daddare a ƙasar Iran, wanda kafa yaɗa labarai na Al Jazeera ta buga cewa an samu girgizan ƙasa mai ma'aunin maki 6.4, wato 6.4, wanda kafafen yaɗa labarai da dama banda Al Jazeera suka tabbatar da haka. Amma bayanan da ya fito shine girgizar ƙasar nan ba wai a bainan sararin doron ƙasa yake ba, a ƙarƙashin ƙasa ne aka samu wannan matsalar na girgizar ƙasan. Wanda yanzu maganar da ake ciki, hukumomin leƙen asirin Isra'ila da ƙasar Amurka suna bincike mai zurfi akan ko dai ƙasar Iran ta gwada makamin nukiliya ne. Wanda hakan ya tabbata, ministan harkokin tsaro na ƙasar Isra'ila, wato Israel Katz, ya fito ya ce suna sa ran ƙasar Iran ba gwajin makamin nukiliya ta yi ba, dan jikinsu yana ba su akwai wani abu mai tsoro da ya faru. Ya za a yi a ce an yi girgizan ƙasa, kuma tabbas duniya ta tabbatar da an yi girgizan ƙasa, amma alamun girgizan ƙasan bai bayyana a bainan doron ƙasa na ƙasar Iran ba, sai zamanto a ƙarƙashin ƙasa? Kuma da dama daga cikin hukumomi na duniya, har shi ita kanta hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ƙarƙashin shugabanta, wato Rafael Grossi, an ce manyan jami'an hukumar suna nan za su ƙaddamar da bincike akan halin da ake ciki. Duniya ta shiga ruɗu, ana zargin Iran ta yi gwajin makamin nukiliya ne. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuma kada ku manta, gwamnatin ƙasar Iran ta ce muddin aka kai mata hari, to za ta alkinta sinadarin uranium yanda zai kai ƙera makamin nukiliya. To ana tunanin kuma ya riga ya ma faru da alamun haka ɗin. Wani ɗan majalisar dokoki na Amurka da ake ce ma congressman, wato mai suna Eddie Case, ya tona asirin ma'aikatan yaƙi na Amurka da sakataren yaƙi na Amurka, wato Mr. Pete Hegseth. Wato Eddie Case, a wani tattaunawa da aka yi a majalisar wakilai na Amurka, ya ce maganar da gwamnatin Amurka take na cewa jirage kwata-kwata ba su fi guda tara ko 10 ta rasa a yaƙin Iran ba ƙarya ne. Eddie Case ya ce ya samu cikakken bayani saboda shi yana daga cikin membobi na kwamitin tsaro na ƙasar Amurka a majalisar wakilai. Ya samu haɗaɗɗen bayanai wanda ya tabbatar mai da cewa jirage ɗaiɗaiɗai 39 ƙasar Amurka ta yi asararsu a yaƙin Iran da ƙasar Amurka da Isra'ila. Wannan bayanin ya tabbatar da maganan da ake yi, wanda shi sakataren harkokin yaƙi na Amurka Pete Hegseth ya fito ya ce dala biliyan 29 kaɗai Amurka ta rasa, wanda akwai hukumomi da ke kula da harkokin yaƙi a ƙasar Amurka da suka ce ƙarya ne, a jiragen yaƙi kawai Amurka ta rasa dala biliyan sama da 29, banda gine-gine na rundunar sojojin Amurka na military base ɗinsu da abubuwa da dama wanda ya fi ƙarfin dala biliyan 50. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. To wai me yasa hukumomin Amurka ke ƙarya a cikin wannan bayanan, wanda har wasu 'yan majalisar wakilai na Amurka yanzu sun ce dole Pete Hegseth ya bayyana a gabansu, a bayyana musu zahirin ma asarar da aka yi? Akwai hukumomin ƙasar Iran na ɓangaren tsaro da suka ce sojoji kawai da Amurka ta rasa sun fi ƙarfin 1,000 a wannan yaƙin, amma kuma Amurkan tana ƙarya, tana rufa-rufa ma 'yan ƙasanta, wanda har yanzu pilot ɗin da Amurka ta ce ta kwato guda biyu ba a gabatar da.